Ta matar iyali na Speaker, wato Malama Gimbiya Dogara. Muna tare da 'yan uwana wanda suke matan wasu gwamnoni da wanda suke kan karagar mulki a yanzu da wanda kuma lokacinsu ya riga ya ƙare, amma alhamdulillah, saboda ƙauna da ra'ayi tare, Ubangiji ya haɗa mu a nan wannan waje. Akwai tsohuwar mataimakiyar gwamna na jihar Plateau, ‘yar uwata ce sosai, Mrs. Pauline Tallen. An daɗe shekaru barkatai, mun gode wa Allah. Muna nan ba mu gaji ba, insha Allah. Akwai matar minista na ma'adanan ƙasa, sannan akwai matar minista na tsaron cikin gida. Akwai jama'a da yawa wanda suke da sha'awa kuma tafiyan nan tamu ce ga baki ɗaya, wanda suka riko baya tun daga Abuja aka yi tattaki, Allah ya kawo su babban birni. Sannan a nan cikin gida muna tare da 'yan uwanmu, abokan hidima, yawon kamfen, ɗawainiya da jama'a, murzawa wanda ba za a fasa ba. Alhamdulillahi, dukansu suna nan muna tare da su. Akwai kuma sauran ma'aikata wanda su ne masu yi mana tallafi a shirya wannan, a shirya wancan, ga 'yan jarida, ga masu ɗaukan hoto. Kusan kowa a nan yana da irin gudunmuwarsa. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Babban magana ta farko shine godiya ga Ubangiji, Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, wanda ya amince da wannan rana. Domin dole ne in shaida muku kan cewa wannan tsari daman can yana nan a ƙasa. Allah da ikonsa aka zo aka shiga lokacin ibada. Kuma kowa ya san in an shiga lokacin ibada akwai tafiye-tafiye. Dole tare da mai gida kuma muka tafi Saudiya saboda gabatar umra da yin addu'o'i gare mu duka da jiharmu da ƙasarmu, wanda muke ganin abu ne da yake da tarin mahimmanci. Kuma ita kanta 'yar uwar tamu, shugabarmu, baƙuwarmu a yau, a wannan lokaci ita ma Allah ya yi ikonsa ta je wannan tsarkakakkiyar ƙasa. Sai ya zamana wannan tsukun lokaci da ya kamata mu samu dama mu haɗu mu gabatar wannan al'amari bai yiwu ba. Amma fa kuma kar mu manta, duk zaɓin da Allah ya yi mana to shine babban zaɓi. Duk zaɓin da Ubangiji ya ce wannan ranar wannan abin zai kasance, to mu rungumi ƙaddara mu gode masa, kuma zai kasance shi ne mafi alheri a tattare da mu. Kayan mu daman yana na ajiye. Kano ce, kowa ya san mahimmancin Kano a Najeriya. Duk abu in aka zo aka yi magana, in ka ce Kano sai dai kowa ya koma da baya. Alhamdulillah. Sai muka ga wani lokaci ne ya fi dacewa da ake cikin farin ciki, ake cikin murna, ibadan nan mun kammala ta da kyautata duk wani zunubai da sauransu, Ubangiji Allah ya yafe mana, da kuma fatan Allah ya taimake mu kar a ɗauki wani, kar a yi saɓani. Sai ya kasance wannan lokaci ne da muka zaɓa ta zo da kanta, domin muna da labari wasu jihohi aike aka yi, na san wannan. Aike aka yi, gashi ku karɓa ku raba. Amma mu, alhamdulillah.
Ne masu mahimmanci, kayayyaki ne na tallafi wanda jama'a za a ji daɗi, za a ci, za a sha. Wani kalar abincin ma ni na yi imani wani baya ci a gidansa. Dan aka ce kuskus, ba yake cin kuskus a gidansa? Saboda Allah, in aka ce kuskus, mata nawa za ki shiga kasuwa ki sayo kuskus? Zance ne, amma yau cikin hukuncin Ubangiji, ga baiwar Allah nan an yi tattaki buhuna, ba 100 ba, ba 200 ba, dubunnai. Alhamdulillah, alhamdulillah. An kawo mana shinkafa, an kawo mana semovita, an kawo mana garin alkama saboda masu ciwon sukari. Idan ba za ka ci wancan ba, to ga wannan zaɓinka. Ga makaroni, ga spaghetti, abawa, ai ba a magana. Sai godiya. Ya ban ji ana tafi ba? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dole mu fatan alheri. Wannan ya nuna mana suna Abuja, amma hankalinsu yana wajenmu. Maganar gaskiya kenan. Kana gida a Abuja ana wasu harkoki, amma duk tunanin da ake yi namu ne nan. To wannan shi ya nuna wannan gwamnati tamu ce. Kuma kayayyaki ba an yi magana ne kan ce a iyakacin nan ba. Kayayyaki ne tun daga sama sai ya je har ƙas, insha Allah. Senatorial district namu guda uku. Guda uku nan an riga an fasalta kayayyaki. Muna da shugabanci. An riga kuma an umarce su. Kowanne aka ɗauki kayan nan, ko da mudu ɗaya ne na shinkafa, amana ce. Amana ce muka ɗora muku. Ko mun ƙanƙantar kayayyakin nan, ko da spaghetti ne ƙwaya ɗaya, a tabbatar an ba da shi. Domin wanda ya damu da kai, baka san yadda ya yi ba, ya siyo waɗannan kayayyaki tirela-tirela, ya kawo ya sauke. Me za ka ce? Ba sai addu'a ba? Ubangiji Allah ya buɗa, Allah ya taimaka.